Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakartar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ba Dai Ka Fi Son Ta Ba, wallafar shahararren marubuciyar nan Ayusha Ilyasu, wacce yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce cikin ikon Allah Yusuf ya samu admission a Jami'ar Bayero ta Kano, inda ya samu shaidar digiri a history. Har a lokacin bai fasa zuwa koyarwar da yake a private school ɗin ba. Lokacin da ya kai wa shugaban makarantar result ɗinsa na digiri, ya taya shi murna, sannan ya ƙara masa matsayi da albashi. Malam Sule ba ƙaramin farin ciki ne da haƙurin da hakan ba, har makarantar ya je wa shugaban makarantar godiya. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Haka rayuwar Yusuf ta ci gaba da kasancewa cikin kwanciyar hankali da sanya albarkar da mahaifinsa yake masa. Har zuwa wannan yana ta fafutukar samun aikin gwamnati, amma abin ya ci tura. Ya zauna jarabawar ɗaukar ma'aikata da dama, amma baya ganin sunansa, saboda komai ya zama na 'ya'yan masu ta hanya ne. Interview kuwa har Kaduna, Abuja da sauran garuruwa ya je, amma Allah bai sa ya samu aikin gwamnatin ba. Ganin wahala tana daɗa yawa a kansa, tunda yanzu su Maryam suna dab da shiga babban makarantar sakandare ne, buƙatar karatunsu zai fi na da, ya sa shi shawartar mahaifinsa kan cewa yana son ya dinga zuwa kasuwar Kwari a ranakun Asabar da Lahadi, ko dako ya dinga yi. Mahaifinsa bai Musa masa ba, kasancewar mutum ne mai hangen nesa, kuma ga tsufa ya fara zuwar masa, ƙarfinsa na raguwa, shi ya sa ya goyi bayansa tare da mai addu'ar Allah ya taimaka. Yusuf ya ji daɗin addu'ar da mahaifinsa ya masa. Alhamdulillah, Yusuf ya fara zuwa kasuwar Kwari. Alhamdulillah, Yusuf ya fara zuwa kasuwar Kwari. Ya fara zuwa kasuwar Kwari ya yi ƙwadago. Abin da yake samowa a weekend ya yi rabin albashin da ake bashi. Amma duk da haka bai saki aikin koyarwar ba. Haka ya haɗa biyu, ga kasuwa ga koyarwa. A kwana a tashi ba wuya gurin Allah, Yusuf ya saba da manyan 'yan kasuwa. Ɗaya daga cikin mutanen da Yusuf suke zama a bakin shagonsu ne mai suna Alhaji Ya'u. Ya lura da nutsuwa, gaskiya da amanar Yusuf. Daga nan ya fara jan shi a jiki, ya zama kamar yaron shagonsa. Wata ranar Lahadi bayan an tashi daga kasuwa ne, Alhaji Ya'u ya tsaida Yusuf yake cewa yana son ya buɗe masa shago, saboda ya yaba da nutsuwarsa da gaskiya da amanarsa. Amma sai sun je gun mahaifinsa, idan ya amince sai ya buɗe masa. Farin ciki gurin Yusuf baya misaltuwa, ba tare da musu ba ya amince su je gun mahaifin nasa. Alhaji Ya'u ya farin ciki, take ya ɗauki Yusuf a motarsa sai gidansu. Lokacin da suka isa gidan ne, Yusuf ya shiga domin sallama da mahaifin nasa, ya tarar baya nan. Fitowa ya domin faɗa wa Alhaji Ya'u baya nan, sai ya hange shi ya taho. Ƙarasawa Yusuf ya ce wa Alhaji Ya'u, "Ga baban nawa can ya taho." Jira suka yi ƙaraso, bayan sun gaisa ne, Alhaji Ya'u ya fara sanar da shi maƙasudin zuwansa. Cikin farin ciki ya masa iso kan dakali yana cewa, "Ai Alhaji, maganar ba ta tsaye ba ce ba." Zama suka yi kan dakalin ya warware mishi dalilin zuwansa. Nan take Malam Sule ya amince da a buɗe wa Yusuf shago. Cikin murna da farin ciki Malam Sule ya dinga yi wa Alhaji godiya da fatan alheri, gami da gargaɗi da nasiha ga Yusuf ya riƙe gaskiya da amana. Ya ƙara da cewa Alhaji, "Duk wani abu da ka ga ba daidai ba, ka zo ka sanar da ni. Zan ɗau duk hukuncin da ya dace a kan Yusuf." Haƙiƙa Alhaji ya yi farin ciki da irin gargaɗin da nasiha da Malam Sule ya yi wa ɗan nasa. Daga nan Alhaji ya yi wa Malam Sule kyautar kuɗi suka yi sallama. Har gaban mota Yusuf ya raka shi tare da ƙara yi masa godiya. Cikin ikon Allah aka buɗe wa Yusuf shago, inda aka makare shi da kaya kama daga shadda, yadika, atamfofi da dai sauransu. Ciniki gadan-gadan ake a shagon. Kasuwa ta buɗe, don har an fi ciniki a shagon a kan shagon Alhaji. Ba ƙaramin jin daɗi Alhaji Ya'u ya ba da haɗa kasuwancinsa da Yusuf, don dukiyarsu ta ƙara yalwata da bunƙasa. Har gida yake zuwa yi wa Malam Sule godiya tare da yi masa alheri da hasafi na kuɗi. Haka shi ma Malam Sule bai gaza ba a kullum safe da dare wajen yi wa ɗan nasa addu'a da gargaɗinsa, banda cin amana da ashararanci da dukiyar wanda ya baka amana.
Haka kuma banda hulɗa da abokan banza da za su sa shi a hanyar banza. Ya ƙara da ce masa, muddin ya kiyaye wannan nasihar da gargaɗin, zai ga ci gaba a rayuwarsa. Hakika Yusuf ya kiyaye maganar mahaifinsa, baya taɓa ƙwandala daga cikin kuɗin shagon, sai abin da aka bashi. Don haka ya bar aikin koyarwar da yake yi ba tare da shugaban makarantar ya so ba, don yana jin daɗin aiki da shi, kuma student suna gane karatunsa. Amma ba yanda ya iya dan Yusuf kullum yana kasuwa, dole suka yi handing over, ya daina zuwa. Su kansu ɗaliban sun yi baƙin cikin haka, suna jin daɗin koyarwar. Yusuf ya haɗa hankalinsa baki ɗaya kan kasuwanci, bai da lokacin kansa balle na hira da abokai. Idan ka gan shi, to fa da yamma ne ya dawo daga kasuwa, ko kuma ranar Lahadi da ba sa buɗe shago. Zama suke a gida su huta. Alhamdulillah kuma kasuwancin ya karɓe shi. Cap cap komai yana tafiya. Bayan shekara 2 da buɗe wa Yusuf shago ne, wata rana Yusuf ya je gidan Alhaji Ya'u domin ya gaishe shi. Bayan sun gaisa ne, Alhaji Ya'u yake cewa da Yusuf, ya kamata yanzu a ce ya ajiye iyali. Hakika Yusuf ya ji daɗin maganar, dama yana son ya yi aure, sai dai in ya je wa da mahaifinsa maganar, yana katse shi da cewa ya ƙara haƙuri, don yanzu idan ya ce zai aure, kar Alhaji Ya'u ya ce kuɗin shagonsa ya kwasa ya yi aure. Jin maganar da mahaifinsa ya faɗa ne ya sa Yusuf ya haƙura da maganar aure. Ƙarshe ma ya daina zuwa gurin budurwar da yake so. Jin shirin da Yusuf ya ne ya sa Alhajin ya ƙara maimaita maganar. Sai a lokacin Yusuf ya ɗago ya murmushi, ya ce, ai Alhaji ban samu wanda nake so ba. Jin Yusuf ya faɗi hakan ne ya sa Alhajin yin hamdala ga Allah a zuciyarsa. Don dama yana da ƙuduri a zuciyarsa na son ya haɗa shi da ‘yarsa, sai dai yana gudun ya tare shi da maganar ko yana da wanda yake so. Amma yanzu komai zai zo da sauƙi. Cikin hikima Alhaji Ya'u ya ce, kamar ka Yusuf a ce baka da wanda kake so? Yusuf ya sosa kai tare da sunkuyar da kai ya ce babu. Jin amsar da Yusuf ya ba da ya sa Alhajin cewa, to in dai wannan ne ga 'yar wajena nan Ruƙayya, ka je ka ganta, idan kana son ta na baka. Amma idan ka ji bata kwanta min a rai ba, don Allah kar ka ɓoye min, sai a haƙura. Allah ne bai ba, tunda shi aure yi ne na Allah. Godiya Yusuf ya masa suka yi sallama. A daren wannan ranar Yusuf ya je gurin Ruƙayya. Alhamdulillah sun daidaita kansu, ba ɓata lokaci suka amince wa juna. Don Ruƙayya yarinya ce mai kamala da nutsuwa, ga kunya, ga ta da kyau daidai gwargwadon yadda Allah ya yi ta. Daɗin daɗawa kuma wankan tarwaɗa ce. A lokacin ta gama makarantar sakandare ba daɗewa. Malam Sule ya samu labarin abin arzikin da ubangidan ɗan nasa ya yi. Ya yi farin ciki da addu'ar Allah ya tabbatar da alheri, ya sa a yi da su. Haka shi ma Alhaji Ya'u ya yi murna da hakan, gami da addu'ar sanya albarka. Alhaji Ya'u da kansa ya sa lokacin biki wata 2 tare da cewa zai yi komai da ya kamata su Yusuf su yi, hatta gidan da za su zauna zai ba su, don ya ɗau Yusuf tamkar ɗan da ya haifa, tunda ya riƙe masa amana, kuma ya zama sanadin yalwatar dukiyarsa. Malam Sule har gida ya je ya masa godiya. Kwanci tashi ba wuya lokacin biki ya zo, aka sha shagalin biki aka kai amarya gidanta. Zaman lafiya sosai tsakanin Yusuf da Ruƙayya, har Allah ya kawo rabo. Murna a gun Yusuf ba za ta misaltu ba. Kullum addu'ar Allah ya sauke ta lafiya yake. Lokacin da cikin Ruƙayya ya shiga wata na 9, Allah ya karɓi ran mahaifiyarsa, Halimatu. Tsiran sati 3 da mutuwar mahaifiyarsa, Ruƙayya ta haihu, ta samu ‘ya mace. Da kanta ta ba wa Yusuf shawara a sawa yarinyar sunan mahaifiyarsa, wato Halimatu. Hakika Yusuf ya farin ciki da haka. Ranar sunan yarinya ta amsa sunan Halimatu Sadiya. Ba dangin Yusuf ba, har dangin Ruƙayya sun yi murna da hakan sosai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanin Yusuf da Ruƙayya cikin kulawa da kwanciyar hankali. Lokacin da Ruƙayya ta haifi ‘yarta ta biyu ne, Alhaji Ya'u ya mallaka wa Yusuf shagon da ya buɗe masa, inda aka yi takarda da shaidu da sa hannun Alhaji Ya'u da na mai unguwa, cewa ya mallaka wa surukinsa Yusuf shagonsa kyauta halak malak. Ranar Yusuf kasa magana ya yi a cewarsa bai da bakin godiya. Har gida Yusuf da iyalansa suka je suka sake wa Alhaji godiya. Haka ya nuna wa Yusuf ma ba a bar su a baya ba, suka dinga zuwa godiya har haka ‘yan uwan Yusuf ma ba a bar su a baya ba, suka dinga zuwa godiya har sai da Alhajin ya ce ya isa haka. Ana cikin wannan farin cikin aka sanya lokacin auren ƙannen Yusuf, wato Maryam da Hadiza. Malam Sule ya ci burin bikin 'ya'yan nashi, sai dai Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Ana sauran wata 2 bikin, Malam Sule ya amsa kiran Ubangijinsa. Ba Yusuf, Maryam da Hadiza ba, hatta Alhaji Ya'u mutuwar nan ta riƙe shi, dan har lokacin bikin su Maryam ba su daina jimamin mutuwar ba. Alhaji Ya'u ya taka rawar gani a auren su Maryam, ya zama musu jigo a rayuwarsu, wato uba, su ma sun riƙe shi matsayin uba.
Allah ya sa albarka a kasuwancin Yusuf, inda ya bunƙasa ya zama babban ɗan kasuwa. A shekara ɗaya ya biya wa kanshi da Rukayya kuɗi suka je suka sauke farali. Shekarar da ta zagayo ya biya wa Maryam da Hadiza, su ma suka je. Bayan dawowarsu ne Hadiza ta samu ciki, a wajen haihuwa Allah ya mata rasuwa. Haka Yusuf ya ɗauko yaron da ta haifa ya kawo wa Rukayya ta raine shi, saboda lokacin ta yaye Fatima. Haka Rukayya ta raine shi tamkar da ta haifa cikin kulawa irin ta uwa. A yanzu haka Alhaji Yusuf yana da 'ya'ya bakwai, mata biyar, maza biyu. Halima ita ce babba, sannan Fatima, sannan Mariya, sai Abdullahi, sai Sulaiman, sai Sumayya da Surayya, sai kuma ɗan 'yar uwarsa da yake riƙo, Kamal. Tsarin Alhaji Yusuf ne daga sakandare 'ya'yansa mata ba sa jami'a, don haka Halimatu, Fatima da Mariya duk ya aurar da su. Inda Halimatu ke da yara uku, Fatima da Mariya kuma biyu. Yanzu haka Abdallah yana aji shida a sakandare, Sulaiman kuma aji huɗu, Sumayya da Surayya kuma aji biyu. Kasancewar Alhaji Yusuf mai kuɗi baya tsawwala wa kansa da sai 'ya'yansa sun yi makarantar kuɗi. Abdallah da Sulaiman suna boarding school, wato Government Boys Secondary School Gwarzo. Sumayya kuma tana Day Science Kano. Shi kuma Kamal yana Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Alhaji Yusuf ya kasance mutum mai taka tsantsan da gudun duniya. Don haka a gidansa ko 'yar aiki babu. Komai matarsa Hajiya Rukayya da kanta take yi tare da taimakon yaranta. Direba da mai gadi ne kawai a gidansa, sai almajirin da suke aike, shi ma dan direban aikinsa kawai ya ringa kai su Sumayya makaranta da dawo da su, zai ajiye motar sai wata safiyar. Hakika Alhaji Yusuf ya tarbiyyantar da yaransa akan tarbiyyar Islama, ya nuna musu tausayi, haƙuri da ƙasƙantar da kai, tare da nuna su ba 'ya'yan kowa ba ne ba. Wani lokacin za su tambaye shi kuɗi ya ce bai da shi, kuma yana da shi, sai dai ya ƙi ba su ne don ya nuna musu in yau akwai, gobe fa babu. Kuma alhamdulillah yaran sun taso a kan irin tarbiyyar da ya ɗora su a kai. A halin yanzu Alhaji Yusuf yana da shaguna da dama a kasuwar Kwari, inda shi ma ya ja yara a jiki ya buɗe musu kamar yadda mahaifin Rukayya wato Alhaji Ya'u ya yi masa. Ci gaban labarin. Ranar da Sara ta cika kwana 10 a gidan Alhaji Yusuf, da safe bayan sun gama breakfast suna zaune a falo da iyalansa. Alhajin ya gyara zama gami da cewa, "Sara." Firgigi ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Na'am Abba," kamar yadda ta ji su Sumayya suna faɗa masa. Ci gaba da magana ya ce, "Yanzu kin ga yau kwanakin ki 10 a gidan nan ba tare da mun san daga ina kike ba. Don haka nake son yau ki faɗa mana meye dalilin da yasa kika baro gidanku da wannan daren." Shiru ne ya ratsa gurin da wani lokaci ba tare da Sara ta ce komai ba. Su Sumi da Suri ne an baza kunne ana son a ji. Shirin da Alhaji ya ji yayi yawa ne ya sanya shi ɗagawa. Sara ya sa shi daka wa Sara tsawa da kakkausar murya, kasancewar mutumin da baya son wasa, ya ce, "Ba da ke nake ba ne ba?" Ƙwalla ce ta zararo ta biyo kuncinta lokacin da ta ɗago. Ganin hawayen ya sa Alhaji ya ƙara cewa, "Duk kukan da za ki yi sai kin faɗa min, dan ba zai yiwu mu yi ta zama da ke ba alhalin ba mu san ke wace ba." Jin Alhaji ya faɗi haka ne ya saka Sara ta goge hawayenta gami da cewa, "Abba, labari na mai tsawo ne, za mu ɗau lokaci ban gama ba." Alhaji ya ce, "Komai yawansa ina sauraron ki." Ɗago kanta ta sake yi sannan ta fara magana cikin kakkausar murya kamar haka. "Ni dai sunana Sara Muhammad. Mahaifina ya kasance yana da matan aure guda biyu. Umma na Hajara da kishiyarta Bilkisu. Umma na tana da 'ya'ya biyu, ni da ƙanina Khalid. Ita kuma kishiyarta tana da 'ya guda ɗaya, Rufaida. Babana mutum ne da Allah ya ɗaura mai son umma na, saboda haƙurinta da biyayyar da take masa. Ko da yaushe yana nuna mata soyayya a fili, hakan na ɓata wa kishiyarta rai. Tun tana yi a ɓoye har take nuna kishin hakan a gabansu. Duk randa Abba na yi wa umma na wani abu na jin daɗi ko ya yabe ta a gaban idanunta, yana juya baya a gaban ummuna za ta gyaɗa kai ta ce, "Wa ya ga Buyos, wa ya ga Biyos," ta ƙara da "Wa ya ga buy out," ta ƙara da Q za ta gani ne wallahi. Wannan kalma tana wa umma na ciwo, amma ba ta taɓa faɗa wa Abba na abin da take cewa ba. Sai dai ta yi ta haƙuri ta yi ta addu'a. A kwana a tashi tun abin na damun umma na har ta saba da wannan kalmar ta hassada. Ganin umma na ba ta taɓa tarar Abba na don faɗa masa ba, hakan ne ya sa kishiyarta ta ɓullo da sharri kala-kala. Idan Abbanmu ya tafi aiki, yana dawowa za ta faɗa masa umma na ta fita ba tare da izininsa ba. Ko ta ce ta gayyato mutane ta dafa abinci ta juye musu, ta hana su ita da 'yarta. Ko idan ta yi baƙi umma na ta yi girki, Ba ta ba su. Sharri da tugu dai kala-kala. Tun abbanmu yana yi wa Umma ta faɗa a gabanta har ya gane sharri kawai take, ya daina yi mata. Idan ta faɗa masa sai dai ya ce ta yi haƙuri zai yi wa Umma. Ganin ya daina yi wa Umma na faɗa ne ya sa ta ɓullo da wani makirci. Duk ranar girkin Umma na sai ta daidaici ta gama miya ko abinci, sai ta faki ido ta je ta ƙara gishiri, duk mu kasa cin abincin. Haka ma idan abbanmu ya zo zai ci ya kasa ci, sai ta yi wa Umma, ya yi wa Umma. Tana ji yana faɗa sai ta lallaɓo ta zo ta ce wa abbanmu yunwa suke ji sun kasa cin abincin. Haka komai dare abbanmu zai ce wa Umma na ta tashi ta ɗora wani abu. Ba tare da musu ba ko ƙosawa za ta sake wani girkin. Akwai ran da abbanmu ya kawo nama a soya, kuma ranar Umma na ce da girki. Sai ta soya naman nan ta kai kicin. Tana ganin Umma na ta shiga wanka dan lokacin abbanmu ya kusa dawowa gida. Sai ta yi sauri ta ɗau galan ɗin kalanzir ta tsiyaya a cikin naman ta jujjuya. Ta mayar ta rufe. Abbanmu yana dawowa aka zubo masa naman, yana cin yanka ɗaya ya ce da Umma na, ya aka yi kalanzir ya taɓa naman? Abin ne ya ɗaure wa Umma na kai, ta ce kalanzir? Ya ce eh. Ta ce wallahi ita ba ta san yadda aka yi ba. Na abbanmu ya fara yi Umma na yana zagi ta yana cewa wace mugunta ce wannan, ta san da yadda ya yi ya siyo naman za ta zuba masa kalanzir a ciki. Buɗar bakin Umma na ta ce yayi haƙuri kawai, yayi haƙuri kawai, sai ya wanke ta da mari. Sara tana kaiwa nan sai na ga Sumi da Suri sun zaro ido suka haɗa baki. Mari tabbijan. Abin da ya bai wa su Suri da Sumi mamaki shine tun tasowarsu ba su taɓa ganin abbansu ya mari mamansu ba. Amma take cewa nata uban ya mari mahaifiyarta. Jin ƙarar saukan marin da kukan Umma na ne ya sa na zabura da gudu na yo waje daga cikin ɗakinmu don ganin me ke faruwa. Da Umma na take kuka ina fitowa muka yi ido huɗu da kishiyar Umma na ta watso min harara gami da cewa in dai ni ce za ta yaba wa aya zaƙinta tunda ba dai ka fi son ta ba, kaɗan kenan sai ta gwammace kiɗa da jin abin da take faɗa ne ya sa jikina ya sanyi na kasa ƙarasawa inda Umma na take kuka. Ban yi aune ba sai ji ne ni ma kukan ya suɓuce min. Sara ta share hawayen da ke gangarowa a fuskarta ta ci gaba da cewa ganin da Umma na ta yi na taho na kasa ƙarasawa na tsaya ina kuka ya sa ta ƙaraso inda nake tsaye. Ta kama hannuna muka shiga ɗaki. Bayan mun shiga ne take tambaya ta me yasa nake kuka. Na ce mata na ji ƙara kamar ta duka ne, sannan na jiyo muryarki kamar kina. Shi ne na yi hanzarin fitowa na ga me ya same ki. Shi ne na ji Ammi, wato kishiyar babata, don haka muke kiranta. Tana faɗin wasu maganganu da Umma na bata bari na faɗa mata su ba. Haƙuri ta shiga bani tana cewa ba abin da ya same. Ta ki faɗa min ne don kar kima da mutuncin abbanmu ya ragu a gurina. Amma tabbas ni na ji komai da ya faru. Haka ne ta bawa Umma na haƙuri akan duk abin da ake mata a gidan. Nake ce mata malamin Islamiyya yana faɗa mana Allah ya ce a cikin Kur'ani mai tsarki, haƙiƙa masu haƙuri su ake cika wa ladansu ba tare da hisabi ba. Kuma ya ƙara faɗa mana Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisinsa yana cewa haƙuri haske ne. Jin hakan ne ya sanya Umma ta yi murmushi ta ce Allah ya miki albarka ya ƙara mana haƙuri. Na ce amin. Tun daga wannan ranar Abban ya ce duk sanda ya ƙara kawo wani abu gidansa kar Umma na ta ƙara taɓa ko da ranar girkin ta ne. Sai dai Ammi, tunda Umma na mugunta take masa akan kayansa. Daɗi kuwa kamar ya kashe Ammi dan farin ciki. Haka muka haƙura in ta girki ta ɗan zuba mana bai kai ya kawo ba, haka za mu karɓa mu ci da daɗi ko babu daɗi, mun ƙoshi ko ba mu ƙoshi. Ba mu isa mu faɗa wa abbanmu ba, sai dai mu yi haƙuri. Ganin haka Umma na ta haƙura ta zuba ido ba yadda ta iya, sai dai kullum tana kai wa Allah kukanta ya mata maganin abin. Ni ma kullum addu'a nake Allah ya bayyanar da mai gaskiya. Haka rayuwar Umma na ta ci gaba cikin ƙunci da takaici. Ba ta da ikon ta ƙwaƙƙwaran motsi a cikin gidan. In ka ganta a tsakar gida sai dai alwala ko wata buƙatar. Amma ko da yaushe tana ɗaki tana kai wa Allah kukanta. Ita kuwa Ammi gari nata kasuwa tata. Gari na wayewa abbanmu ya fita aiki, za ta yi ta shewa da habaice-habaice. Ta ci karenta ba babbaka duk don Umma ta ta kula ta su yi tashin hankali. Ita kuwa Umma ta ta yi banza da ita ta nuna bata san ta ne ba. Tsananin addu'ar da Umma na take yi ne Allah ya fara karkato da abbanmu kan Umma na. Godiya ga Allah muka shiga yi sanda abbanmu ya ce da Umma na za ta ci gaba da girkinta tare da yi mata gargaɗi da ta kula kar irin abin da ya faru a baya sake. Wai a cewarsa ya gaji da cin abincin Ammi baya daɗi kamar na Umma na. Bai san tsananin addu'ar da muke yi ba ne ya sa shi faɗar haka. Hajiya ce ta katse Sara ta hanyar cewa ai dama addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. Tabbas Sara ta ce ta ƙara da Allah ai ya faɗa a cikin Kur'ani duk wanda ya dogara da shi zai isar masa. Mamaki ne.
Yarinya ƙarama da hankali, ga uwa uba ilimi, ta iya zaro ayoyi da kamar wadda aka kitsawa. Take ya ji.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.